Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 108. Sai kuma yaran Hajiya ƙarama na asibiti. Ga su Rubayya a kusa da su ita da su Falila. Ba Baba Furaf kawai ba, hatta da Hajiya ƙarama a firgice take gaba ɗaya. Ga Arwa tun da ta zube ƙasa ta kafa mata ido ta ƙi ta janye, hannunta dafe da ƙirjinta. Sai da Kwamando ya fara magana da jin ya ambaci sunansa da Kwamando, sannan Arwa ta juya tana kallonsa, jikinta na rawa da lips ɗinta. Alamar magana take son ta yi amma ta kasa. Kan Kwamando ƙasa aka fara masa tambayoyi yana amsawa. Menene sunanka? Laminu. Amma an fi sani na da Kwamando. Yanzu. Miye sana'arka? Dabaru ne kawai. Kamar wane iri? Akan saka ni aiki kamar su kisa, fyaɗe, sai da kayan maye da sauransu. Shekara nawa ka ɗauka kana wannan aikin? Aƙalla 23. Kana da ubangida ne? Ɗan jim ya shiru kamar ba zai amsa ba. Jikin Prof na ta rawa kamar idanuwansa za su faɗo cikin tibin. Sai da aka sake maimaitawa Kwamando maganar sannan ya amsa da "I, ina da ubangida." Sai kuma ya yi murmushi. Shi ke saka ka duk waɗannan abubuwan kenan? E, kusan hakan, wasu lokutan kuma aikina ne ko ma abokan hulɗarsa. Menene sana'arsa? Sana'arsa kan ba ta da iyaka, amma dai babban mutum ne a ƙasar nan mai faɗa a ji. Yana safarar miyagun ƙwayoyi. Yana safarar mata zuwa wasu ƙasashe, yana kuma shigo da makamai. Yana da kamfanin sarrafa magungunan bogi. Sannan yana da alaƙa da manyan mutane da yawa, da in na kira sunansu sai an razana. Kaɗan daga sana'o'insa na ɓoye kenan. Na zahiri kam rataye yake a bayan inuwar matar ɗansa da jikansa da ya ci amanar mahaifinta. Bayan ya masa rana shi kuma ya masa dare. Idan zan buɗe muku aiki akan wannan mutumin za ku sha mamaki. Amma kafin na ambaci sunansa, zan ba ku sunayen wasu gurare yanzun nan jami'anku su je su yi binciken wajen. In har aikin gaskiya za ku yi a kansa awa ɗaya ta yi yawa a gare ku. Shi ya sa ma ba zan faɗi sunansa ba sai kun gama binciken. Cikin jinjina kai jami'in da ke masa tambayoyin ya miƙe. Inda ogansu yake ya je. Suka ɗan yi magana ya sake dawowa. Takarda da biro aka ba ma Kwamando, sai dai ya nuna musu bai iya rubutu ba. Dole jami'in ya ba shi kunne ya gwargwaɗa masa abin da suke son ji. Murmushi Mash ya saki tare da ciro wayarsa a aljihu. Ya yi ‘yan danne-danne yana kai hannu ya gyara Bluetooth ɗin kunnensa. Alamar waya ya kira. Ana ɗagawa daga can kai tsaye ya furta, "Lokacinka." Daga haka ya yanke. Zubewa kawai Baba Prof ya yi a jikin kujera. Wata irin zufa na jiƙe sa a dukkan ilahirin jikinsa. Kamar yadda Kwamando kuwa ya ambata in dai aikin za su yi, sai ga shi ba su wuce mintuna 30 ba. Kasancewar duk inda ya ba su direct address ne ana zuwa ake ganin abin da ya faɗa ɗin. Na farko kamfanin Baba Prof da Abi ya ba shi. Zuwa yanzu ya jima da faɗaɗa shi sosai ana sarrafa magunguna. Sai dai a can ƙarƙashin ƙasa ƙwayoyin maye ne kawai iri-iri masu hatsarin gaske. Sai expire magunguna da ake loda ana kai su arewa da drips. Wasu ma ba expire ɗin ba ne, ba su da inganci sam. A wajen aka samo cocaine da yawa. Waje na biyu gida ne na marayu da kowa ya san Baba Prof ɗin na ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikinsa. Ashe yara ne ake safara zuwa ƙasashen waje. Wasu kuma a nan ma cikin ƙasar ake kai su wajen manya suna lalata musu rayuwa. Da yawan yaran da aka bincika akwai alamar daga arewacin ƙasar suke. Ƙalilan ne yaran kudanci. A dai cikin gidan marayun aka fitar da tarin makamai da ke ajiye a cikin wani ɗaki. Hankalin mutane ya yi matuƙar ɗagawa sosai. Wannan wace irin masifa ce? Zuwa yanzu kafin ma a ji ta bakin Kwamando da yawan mutane sun gane Prof ɗin ne. Kasancewar duk wajajen da aka je ɗin yana da muhimmiyar alaƙa da su ta bayyane. Kafin su dawo ita ma Madam Jenifa aka mata nata tambayoyin. Ita kan babu kwana-kwana ta kwashe duk laifinta ta ɗora a kan Hajiya ƙarama da Baba Prof ɗin. Ashe ita ma tana kawo masa mata daga arewacin.
Ita kuma Hajiya Ƙarama ƙoda take sayar mata. Ta kuma tabbatar da Marshal ubangidanta ne a da, yanzu kam Bansi ne. An je binciken ina Bansi yake amma ya gudu. Sai yaran asibitin Hajiya Ƙarama da su ma suka buɗe aiki da tabbatar da cirar ƙoda da wasu sassan jikin mutane idan sun mutu. Wasu Turawa ke zuwa su siya. Sai su Falila da suka kasance yaranta. Ita ce ta kai su Mash Mansion da sunan aikatau, amma aiki suke mata. Ko mazajen da suka aura a gidan duk auren na bogi ne, su ma yaranta ne. Hasali ma mijin Falila so yayi ya bijire mata, shine ta haɗa tarkon kashe shi a ran da aka yi kidnapping fa. Ta sha saka su abubuwa a gidan, musamman ɗaura mahaifiyar Mash da ke fama da rashin lafiya da sarƙa a toilet. Sai ta daidaici zai dawo gida sai ta saka su kwance ta. Suka ce ɗauri na ƙarshe da asirinta ya so tonuwa shine sanda matar Mash ɗin ta fara shiga sashen. Ta same ta a ɗaure har sarƙar ta ci jikinta. Shigar bazata ta yi, shi ya sa ba su sani ba har sai da abin ya faru. A lokacin sun sha maruka a wajen Hajiya Ƙaramar, ta kuma tabbatar musu idan bakinsu ya buɗe wallahi sai ta kashe su. Bayan dawowar jami'an da suka je binciken sirrikan Baba Prof aka buƙaci Kwamando ko zai sake cewa wani abu. Murmushi ya yi da jinjina kai ya ce, "Kusan duk abin faɗa ya ƙare, sai dai ga saƙo zan ba ma Professor Adam Isa K. Mashi. Akwai wani ajiyayyen sirrinsa a hannuna da shi ne maƙasudin fara aikina a ƙarƙashinsa. A lokacin da na zo Lagos ta sanadin aurena da matata Lawisa da iyayena suka haɗa mu a can ƙauyenmu. Abin da kowa bai sani ba, mijin babarta ya haɗa mu aure ne domin na binciko masa wani mutum da ke a jikin wani hoto. Wannan mutumi shi ne ya yi cikin Lawisa, ya je ƙauyenmu ne yin aikin noman wiwi da ake masa a ɓoye. Ita kuma babar Lawisa na kai masa tallar 'yar tsala a gonar, shi ne ya yi amfani da damar ya dinga amfani da ita har ya yi mata ciki. Lokacin da ya gama harkar nomansa ya bar gari, ciki bai bayyana ba, sai bayan kusan wata 2 da hakan aka gane tana da cikin. Maimakon a yi bincike sai aka laƙa ma ƙanin babata da ke matsayin saurayinta. Shi ne aka saka shi dole ya aure ta bayan an haifi Lawisa. Shi har ga Allah yana son ta, amma ya yi alƙawarin sai ya binciko wanda ya wannan aika-aika don ya wanke kansa. Wannan shi ne dalilinsa na saka ni aurenta bayan ya samu tabbacin baban nata na a nan Lagos ya zama babban mutum. Kai tsaye ma ya bani inda zan same ta, saboda akwai cikin 'yar garin namu da shi mutumin ya taho da su nan birni suna masa aiki. Shi ne ma ya sanar da mijin babar ita Lawisa ainihin gaskiyar yadda aka samu ciki. Sai dai yana jin tsoron bayyanawa ya saka kansa a damuwa, don ya tabbatar ubantan hatsabibi ne. Bari dai kada na kai ku da nisa, da taimakon ɗan garin namu na zo jikin Prof ɗin, na kuma tabbatar da lallai shi ne na jikin hoton nan. A kuma cikin hikima na dinga bin hanyoyin da na tabbatar da shi ɗin ne ubanta. Bayan ya fiddo ni a prison saboda yana son na kashe masa wani babban ɗan siyasa a lokacin. Don haka Lawisa ɗiyar Professor Adam Isa K. Mashi ce. Idan kuma ya musu hakan ina da cikakkun hujjoji bila adadin da zan iya kawowa a kan hakan. Musamman da ya kasance uwarta na raye wacce suka yi abin tare. Wanda aka yi komai a gabansu su ma wasunsu suna raye. Hotonsa ma da aka samu bai san ita uwar Lawisa ta ɗauka a cikin kayansa ba, don ita son shi take a lokacin na gaskiya. Ta kuma zata shi ma son nata yake kamar yadda yake mata daɗin bakin zai aure ta. Sannan ita ma ba ta san mijinta ƙanin babata ya ɗauki hoton ba ya bani. Wannan shi ne saƙona, sauran kuma tsakanin ni da shi ne idan mun haɗu a jail. Jar uba. Bismillahi. Kai jama'a. Yanzu fa ni ku taɓa min kaina, ku bugan min kaina in dawo hayyacina. Yanzu fa ni idan na fahimta, wato da Lawisa Alhajiya ƙarama don za ku fahimta ba, da wancan fa baban su Mash, ubansu ɗaya kuma suka yi aure. Wash, na'am. Na ce ku bugan min kaina in dawo hayyacina kun ƙi.
Cai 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 cai, Kai, ana shegiya a ƙasa. A yanzu kam kaf ɗinmu a cikin falon nan sai da muka miƙe tsaye. Mafi yawan mu jikinmu rawa yake yi. A kaf abubuwan nan, saboda mu dai mun san wasu a cikinsu, babu abin da ya fi girgiza mana zukata irin wannan kalma ta ƙarshe daga Kwamando. Hajiya ƙarama ɗiyar Baba Furafci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata gigitacciyar ƙara kawai muka ji Hajiya ƙarama ta saki tana mai zubewa a wajen wanwar. Haka ma Baba Furaf fitowa ya ƙasa daga kujera, yayin da shi ma fa ya zube a wajen somamme. Hajiya Mamma ta daddage ta bankara ihu da ambaton mun shiga uku baba, ‘yarka kuma. Hajiya Mama Mashi'a ita ma dai taga-taga dai za ta zube dai, ta dai samu, ta dafa kujera. Hawaye tuni sun wanke mata fuska. Uncle Abdullahi ne kawai ke tsaye ƙyam akan ƙafafuwansa, sai dai shi ma kansa a ƙasa yake. Da alama ko dai kuka yake ko kuma kan nasa ne ke juya masa. Fahad kam jikin Ummi ya shige yana wani bala'in waro idanu waje. Bakinsa a hangame kamar wanda ya ga abin tsoro. Ita ma Ummin suman zaune tai tana nuna Baba Furaf da Hajiya ƙarama da ke ƙasa wanwar a some. Yayin da Mash da ni da Hayat su Mama da ma sauran duk wanda ke falon duk muka yi suman tsaye kawai. Tamkar an dasa mu a wajen tsabar razanin jin wannan batu. Gaba ɗaya gidan ya gama rincaɓewa. Hayaniyar zuwan jami'an tsaro da 'yan midiya ya dawo da mu hayyacinmu. Burin 'yan jarida kawai su shigo gidan. Sai dai jami'an tsaro da ke zagaye da mu sun hana hakan. Ga Hajiya ƙarama na aman jini tana nuna Baba Furaf tana kuka. Shi ma kallonta yake da duk sauran 'ya'yansa yana kukan. Musamman ma fa, da tun da ya yanke jiki ya faɗi shi bai ma farfaɗo ba. A haka aka fita da su compound aka saka cikin ambulance, maimakon motar jami'an tsaro don dukansu likita suke buƙatar gani. Mu da aka bari gida zaune kawai muke jigum-jigum, babu mai iya ce ma ɗan uwansa komai. Sai jami'an tsaro da ke ta faman kai kawo a lungu da saƙo na gidan da sunan bincike, musamman ma sashen Hajiya ƙarama. Sun samo gwalagwalai da ɗan kit guda, sai ruwan allurar faizan ɗin nan da ta yi ma Baba Furaf, sauran ta ajiye da shirin yi wa Mash da Ummi. Sai magunguna da allurar da ta dinga yi wa Ummi nau'i daban-daban. Sai tarin wayoyi da take ɓoyewa da nambas ɗin abokan hulɗar take a ciki. Bayan hakan akwai abubuwa da yawa da mu kanmu da su kansu jami'an tsaron ba su san ma'anarsu ba. Daga ƙarshe dai aka tattara sauran yaransu da ke aiki a gidan maza da suka rage su huɗu aka wuce da su. Mash, Hayatu, Jaga, Uncle Abdullahi suka bi bayansu. Don har yanzu ba a san ina su Hafiz suke ba, ana dai kan bincike. Dole ne a wannan gaɓar Hajiya Mamma, Hajiya Mama su baka matuƙar tausayi. Ko don su ɗin mata ne shi ya sa Uncle Abdullahi ya fi su dauriya? Su Azizat kansu kuka suke iya iyawarsu, don tun da suke ba su taɓa ganin tashin hankali makamancin wannan ba. Ni kaina ban taɓa gani ba. Ummi ce ma ta bani matuƙar mamaki. Ko ɗigon hawaye babu a fuskar baiwar Allah nan yanzu. Ita ce ma ta kama ni ta tayar muka nufi sashenmu. Da taimakonta ne sallar la'asar don wani irin zazzaɓi mai zafi ne ya gama rufe ni. Mun idar muka ji hayaniya. Sai ga Falak ta shigo da gudu tana kuka. Duk miƙewa muka yi kanta cike da farin ciki. Ko da muka fito waje sai muka samu har su Hafiz. Ga baƙin Kano da ban yi zaton gani ba. Gwaggo Gudi da Abba Kawu Musa Kawu Lurwani sai Sheikh Muhammad Ibn Khalifa Al-Hussein da ya yi musu jagora. Ashe bawan Allahn har da shi aka kwamashe. Ai ban ma san na kwasa zuwa jikin Gwaggo Gudidi ba. Kuka na sakar mata kawai, ita ma sai ta rungume ni tana sharar hawaye. Masauki aka fara kai su don su watsa ruwa su yi sallah. Ba don sun so hakan ba saboda matsuwar zama da Mama Balki suka je duk suka aiwatar. Ba dai a samu zama ba sai bayan sallar isha'i. Har su Mash sun dawo gidan. Dama suna asibiti ne wajen su fa. Sai da suka ga komai ya daidaita sannan suka taho. Baba Furaf da Hajiya Ƙarama na ƙarƙashin kulawar hukuma da likitoci. Sai Arwa da Fada suke a kulawar asibiti, don su ba su da alaƙa da jami'an tsaron. Har lokacin ina Nana da su Abba. Sai tambayoyi nake zuba musu akan kowa da bayan tahowata.
Cikin ƙarfin hali Abba ke amsa min, don ya kasa kallo na saboda kunya. Ni ma na fahimci hakan, amma sai ban nuna masa ba. Gwaggo Gudi dukan bakinta ya kasa rufuwa da yaba gidan ita da Kawu Lurwanu. Shi kansa Kawu Musa na fahimci na manya kawai yake, don sai faman jinjina kai dai yake yi, kasancewar yanzu duk muna a sashen Mash ne. Kallo ɗaya da na yi ma Mash da suka shigo na fahimci a matuƙar gajiye yake, ko ma na ce alamominsa sun nuna tamkar ma bai da lafiya, don sai faman kai hannu yake saman goshi lokaci zuwa lokaci. A haka ya yi dauriyar zama suka gaisa da su Kawu Musa. Na ji daɗin yadda ya girmama iyayena. Ga Ummi na ta ɗawainiya da su ita ma kamar babu abin da ya dame ta. Nan ko ita ma ɗazun ina kallonta tana sharar hawaye. Sai dai tana jin motsina ta goge fuskarta da ta dake. Sai lokacin na fahimci ɗazun ma saboda mu take dakewar ashe. An gaggaisa da yi wa juna godiya da addu'o'i, kafin su Kawu Musa su ba wa Mama Balki da Falak haƙuri. Sun amshi laifinsu da kuskurensu ƙwarai da gaske, sun kuma nuna nadamarsu tun a wancan lokacin. Don har Lagos ɗin sun zo neman ta, rashin ina za su kama ya sa suka haƙura suka koma. Hatta gadon mu da aka raba da sunan Falak a ciki, sun kuma tabbatar da yana nan ajiye ba su ci ba. Wannan magana ta karyarwa da Abba zuciya, ya hau sharar hawaye shi ma. Haka ya shiga ba mu haƙuri har Yaya Musaddiq da Mash ya kira a waya bidiyo call tun fara zaman. Yanda yake kuka yana faɗa mana wallahi duk Mom ce take cewa su sayar, tunda shi ke wahala da mu. Ko ya so bijire mata baya iyawa. Wani lokacin sai sun ɗaga abu sun sayar ta dawo ya yi ta kuka daga baya a ɓoye. Baya jin daɗin abin da ke faruwa da mu a gidan, musamman ma ni. Amma bai san me yasa baya iya tsawatar mata ba. Shi kansa ya san an zalunce ni fiye da kowa a cikinmu. Dan ba don tsarewar Ubangiji ba da kuma tsayawar Yaya Musaddiq a kan tarbiyyata, da na lalace kamar yadda Mom ta so. Sai dai shi Allah ba a yi masa dole. A ƙarshe dai ga shi nan komai yana neman juyewa a kansu. Yanzu haka ba a san inda Baby take ba. Sun je har dangin mijin nata satin da ya wuce suka musu korar kare akan sanda aka yi auren ai ba su sani ba. Su je can su nemi 'yarsu, su ma tuni sun fidda mijin nata a cikin jerin 'ya'yansu. Ashe sauran matansa ma da ke tare da shi zaman 'ya'yansu kawai suke yi. Tuni an raba aurensu tun sanda ya ma amaryarsa fyaɗe ta baya, ta tona masa asiri. Shi ne ya gudu ya bar ƙasar. Daga baya ya dawo ya auri Baby ba da saninsu ba. 'Yan uwansa tsiraru da aka gani wajen bikin nasu na bin sa ne saboda kwaɗayin abin duniya. Wannan al'amari ya ɗaga mana hankali. Yanzu haka Jalila na asibiti yau kwana 2 kenan. Ga Abbas sun daki wani yaro a makaranta, babansa babban mutum ne ya sa an kama su an rufe. Yau kwana 5 shi ma. Mun yi yawon ba shi haƙuri babu adadi ya ƙi sauraron mu ni da sauran iyayen yaran. Kuka ya sarƙe Abba. Daga ni har Hafiz da Yaya Musaddiq kukan muke mu ma. Yayin da gurin kowa ya tsit. Sai ma Ummi ce ke lallashin Hafiz da ke kusa da ita da Fahad. Ni ko ina jikin Gwaggo ne da ita ma ke kukan. Haka ma Falak kuka take sosai, ganin muna kuka. Mash ne cikin ƙarfin hali ya gyaran murya. Duk kallonsa muka yi cikin dakewar nan tasa ya furta, "Ina ga kukan ba shi ne mafita ba. Addu'a ne kawai. Sannan in babu damuwa ina son sanin sunan shi mutumin da ke tare da yarinyar." Cikin kuka da zabura Abba ya faɗa masa. Kansa kawai ya jinjina yana miƙewa. Sai da ya ɗan taku biyu a hankali ya furta, "Sai da safen ku." Daga haka ya haye sama. Da kallo duk muka bi sa. Sai da ya ɓace maganin mu Sheikh Muhammad ya ce, "Abubuwa sun masa yawa, zuciyar ce kawai a tsaye. Ina ga mu ma ya kamata duk mu yi haƙuri mu bar komai zuwa safiyar gobe idan Allah ya kai mu. Don ita kanta mahaifiyarsa likitocinsa sun zo ganinta, mu ma kuma muna buƙatar hutu. Ɗiyata tashi ki je ga mijinki kin ji." Ya ƙara maganar yana nuni da ni. Ji ne kamar na nutse a wajen don kunya. Sai da Gwaggo ta miƙar da ni. Sumsum na wuce zan tafi Mama Balki sarkin ƙarfin hali ta dakatar da ni. Kwandon da ta shirya abincin Mash ɗin ta bani, haka na amsa babu musu na haura saman nima da ƙyar.
Na jima tsaye a bakin ƙofar ba tare da na san me ya kamata na yi ba. Komai da kowa tausayi suke ban a gidan. Kusan mintuna 2 sannan na yi ƙarfin halin buɗe ƙofar na shiga da sallama a bakina.
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ke sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi gaskiya. Duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.